Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska, nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna. Gadan da miliyoyin ma'abota sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na YouTube mai suna Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku fitattu kuma zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan hunturin da muke ciki, muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Gaba Gaɗi, wanda Jamila Tanko ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, yadda wasu masu kuɗi suke wulaƙanta talaka, da kuma yadda talaka yake wulaƙanta ɗan uwansa talaka. Butulci, taƙaddama a rayuwa, mahimmancin girmama ɗan adam cikin wasu da dama. Kada ku manta, ku yi subscribe a wannan ƙayatacce tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, da haka nake cewa ku dakace ni.
Nihal Nurin ce ta bayyana a gabansu, da ƙyar take iya ɗaga ido ta dube su saboda baccin da yake cikin idanuwanta. Sai duka suka buɗe baki suna kallon junansu cike da mamaki mara misaltuwa. To wannan wace irin kama ce kuma a ce hada tambarin sallah na goshi iri ɗaya? Kai, gaskiya na al'amari akwai rikitarwa. Abin da shi ma ba shi dinga faɗa kenan. Nihal ta shafa goshin ta taɓa taban sallarta ta ce, a'a, me abin sallah ta kuma yi? Lafiya? Kuma abin me yake faruwa? Zuciyar Bilal ce ta hasko masa fuskar Princess, babu bambanci har da taban sallar ita ma. Haka Bilal ya sosa kasun ba ya ce, babu amfanin yi mata bayani fa, ba za ta taɓa ganewa ba tunda ba ta da ilimi, ba za ta gane ba, ku zo mu tafi. Suka juya suka bar Nihal da Naja'atu da Duduwa a tsaye cike da fargaba da mamaki. Me suke nufi ne? Wani abu aka ce kin yi? Nihal ce ta girgiza kai ta ce, ni ma kun ga na kasa ganewa, tun jiya ba ke zuwa yana tambaya ta ko ina da 'yar uwa a Nijar. Na ce masa ba ni da 'yar uwa. Naja ce ta zabura ta ce, to shi to ina gaba mai kama da ke suka gani. Sun zaci ke ce, ai a duniya masu kama ɗaya an ce su bakwai ne ake yin su, da haka maybe wata ce mai kama da ke suka hango. Duduwa ta taɓa baki ta ce, ni wallahi da ma ba a haɗa mu ɗaki ɗaya da ku ba wallahi. Neman rigimar Nihal ta yi yawa. Ha ba a ce tun jiya an hana mu sakat sai kiran Nihal ake yi ya fa a ƙirga. Wasan mugun abu ma da kika yi musu, kin hana kowa sakat, har faɗa kika haɗa bashi da Bilal, kika raba abotar shekara da shekaru. Wallahi na rasa dalilin da yasa manyan jarumai kamar su suke kula ƙaramar jaruma yar ƙauye irin ki, saboda kawai kin iya faɗan Chinese. Haka Naja'atu ta zabura ta mayar da martani. Nihal ta damƙe mata baki ta girgiza kai alamar kada ta yi magana. Duduwa ta warware murya ta dunkula hannu ta baje kafa sannan ta ruguzo a shari'a ta ce, wallahi bata da zo mu dambaje ina misali a kanki, wallahi zaki bambance ko ni kan wallasa ce. Nihal ce ta ja hannun Naja'atu suka fito ƙofar gida dan ba za su koma cikin ɗakin ba ma balle a ci gaba da faɗan idan ta wuce sa dawo. Hashim ne ya hango fitar su ta wundan ɗakin su, sai ya fito ya zo ya same su suka zauna akan wani dogon benci. Bayan sun gaisa ne Nihal ta fuskanci jikin Hashim ya yi sanyi. Hashim ya yi tsaki ya girgiza kai kana ya ce, akwai matsala fa, wato faɗan Bash da Bilal Jiya ya jawo miki zagi a social media. An ce akan ki wata kucaka irin ki jaruma, jarumai biyu sun fara faɗa. A logoga ne ya nuna min a wayarsa hotunan mu a wajen cin abincin su Bilal. Su ne suka dora suna cewa wasu 'yan ƙauye sun shigo shagon cin abinci mai tsada, ba sun yana da tsada ba, za a ga yadda za su biya kuɗin himilin abincin da suka yi oda. To kin ga yanzu mutane suna jira su ji yadda aka karke, amma ba su koma sun sake bin abin da suka dora ba, gashi kuma sun sa mutane a duhu. Sannan faɗan Bash da Bilal ya ja miki zagi domin katon hoton ki aka saka don wulakanci ma, ba a ɗauki hoton da kika saka kaya masu kyau ba. Aka ɗauko yagaggiyar atamfa a jikinki. Hotonki lokacin da ake ɗaukar shirin keke keke ko babur na kamfanin Tukur. A ƙasan hoton ko aka rubuta manyan jarumai biyu suna ba hamata iska a ƙasar Nijar a sanadiyar Nihal ɗin ƙauye. Tun ga hoton nan ban iya yin bacci ba. Wannan cin zarafin ya yawa. Wai me yake musu ne haka? Yana gama faɗa sai wani zazzafan hawaye ya sirnano daga idanuwansa. Naja'atu ma ta fara kuka, Nihal ba ta tausayin kanta. Ita na ga alama ita kama ta faso, tabbas ɗaukaka ta zo. Tunda yanzu kowa zai santa. Tausayin kuna zucin da aka dasa akan zuciyar masoyanta sai ita ma ta fara hawaye. Aka rasa wanda zai lallashi wani a cikin su. Abbas ne ya dira a gaban su, gaba ɗaya suka ɗago jajayen idanuwansa cike da hawaye suka kalle shi. Nan da nan hankalinsa ya tashi, tabbas ya san komai. Hawaye cika masa ido shi ma, amma sai ya daure ya hana shi zubowa. Ya ce, Nihal, sai kin haƙuri sosai, wannan ita ce alamar nasara. Babu wanda ya taɓa zama wani ba tare da ya sha wuya ba. Ina miki albishir da samun nasarar da ɗaukaka a cikin wannan harkar. Ku tashi muka cikin gida, ku haɗo kayayyakinku, sannan ku faɗa sauran kowa ya shirya, nan da awa ɗaya za a kawo motoci, za a tafi garin da za a yi shooting. A sanye suka tashi suka shiga cikin gida, dama sun yi wankan su tun da asuba. Kayan su ma a haɗe yake. Suka sanar da sauran saƙon, sai suka fara yin gaba, suka fito suna jira a ƙofar gida. Hashim ne ya ce, kai wallahi yunwa nake ji, gashi ba sa karɓar naira. Nihal ta buɗe jakarta ta ɗauko sefa ta miƙa masa ya karɓa, ya tafi wajen mai shayi ya haɗo musu indomi da kwai da kuma shayi ya kawo musu suka ci. Har wasu ma sun samu saboda ashe kuɗin da ta bayar mai yawa ne, ba su ma san yawan kuɗin ya kai haka ba, sai ba da su ga himilin abincin nan sannan suka tantance mai yawa suka miƙa. Sai kowa ya cika da mamaki idan aka ce Nihal ce ta biya kuɗin abincin da mutane sama da 10 suka ci suka ƙoshi. Ikon Allah, yanzu wannan bakauyar talakan ce ta iya biyan wannan kuɗin? Mutane ne a gefe suke irin wannan gulmar, kasancewa duk an fito ƙofar gida, motoci ne suka iso, sai kowa ya ɗoru a ciki, aka fara tafiya cikin ƙauyuka domin cikin sahara suka ƙara nutsawa. Nihal ta waiga ko ina bata hango motocin manya-manyan jarumai ba, ta san dai daga hotel ɗinsu za su taho. Nihal ku ta addu'a Allah ya sa ba ta da rol ɗin da za ta haura kumi ta kuma yi rawani ta yi tafiya a sahara. Duk da dai irin waɗannan al'adun na gargajiya Turawa suka fi so, tabbas in har ta samu za ta samu ɗaukaka in har fim ɗin ya fito suka samu labarin ita ce. Haka suka iso wajen ɗaukar shirin fim ɗin. Lallai Abbas ya kashe kuɗi sosai, gini yayi na gidajen sarauta, ga buzaye nan 'yan ƙasar sun hallara da raƙuman su da kaya irin nasu na jaka-jaka. Abbas ya ba ta tausayi yadda ya kashe maƙudan kuɗin nan. Allah ya sa a yi masa abin da yake so. Dan ta lura da yadda wasunsu suke ba sa mai da hankali su yi acting yadda ya kamata kamar da gaske, sai an tsaya ana tauna jan aji. A ka'idar fim in ana so idan kai mahaukaci ne ka nuna hauka tuburan, idan kai wawa ne kai wawancin sosai da sosai. To da ya ce musu aka su bar kayansu a cikin motoci duk su firfito. Nihal na fitowa da harara basawan ƙauye ta ci karo, wato Tugur da tawagarsa gaban Hashim ya yanki ya faɗi sai ya zabura. Nihal ta raɗa masa, kaga kar ka sake ka nuna masa kana jin tsoro, babu abin da ya isa maka, kuma kada ka gaishe shi. Haka suka zo suka wuce ta gaban su ba ta da kowa ya ce da kowa uffan ba. Munafukan banza kawai. Abin da Tukur ya ce kenan, ba su kula ba suka wuce abin su. Mami harka ce ta ce, ni wallahi babu wacce ma ta bani mamaki ma irin Naja'atin nan. A cikin mu take amma ta tashi ta koma cikin munafukan can. Haba, saboda kwaɗayi fa ta koma, ta ma zaci wata tsiyar za su bata. Ana ta yawon neman ɗaki wanda za a zauna na haya an kasa, an sami gida mai kyau an raɓe, an ce gidan ƴan uwa ne. Ina jira ranar da masu gidan za su zo su koro su maga ta tsiya. Yar kwalisa ce ta yi dariya kana ta ce, he, yau ƙarya za ta ƙare. Sai mun wulaƙanta ta wallahi. Mun gama magana da su Aisa da Halima Jabir, wallahi sai ta raina kanta bata isa ta shiga fim ɗin nan ba. Mami ce ta ce, dan Allah daga cikin gama haɗa komai, alhamdulillah Allah ya ba mu sa'a. Yace ta zo haka za ta koma ƙauyen nan shegiya kamar murya ba ta fushi, ta riga ta fincika zuciyarta ta riga ta ba kare ya lashi ya cinye. Duk abin da suke faɗa suna hal suna ji, dan a inda suke zaune ba su da nisa da su. Nihal ku ta yi murmushi ta ce, bai kamata ku damu ba, mu da muka ce mun yadda da Allah, ai mun gama komai. Naja'atu ce ta ce, eh haka ne, amma me yasa kika bari suna zagin ki, suna haɗa miki tugu, ba kya ramawa, ba kya bari kuma a rama miki, shi yasa suke samun damar raina ki fa. Nihal ce ta ce, Idan mutum yana da hali irin na dabbobi, bai kamata kai a matsayinka na ɗan adam mai hankali da daraja ba ka biye mishi, sai ku haɗu ku zama dabbobi ai. Sai karaf a kunnuwansu Tukur. Ashir Amina ta saki ta kalli mami ta ce, kin ga yarinyar can ko? Yar ƙauye tana kiranmu da dabbobi? Tukur ne ya ce, ku banzaye ne, na ce ku bar da ita, na san yadda zan yi da ita, ɓata baki nan. Shalele ne ya ce, oga ya riga ya gama haɗa mata duk wani tuggu da kuka san ya tanada, ku shiru kawai ku share. Suka yi shewa suka tafa suka ce, tuba muke sai babban darakta. Hashim ne ya zabura ya ce, kina ji ko? Sun haɗa miki duk wani tuggu, wai ba za ki fim ɗin nan ba. Nihal ta fusata ta dakawa Hashim tsawa sai da kowa ya zabura ya waiko ya dube su. Hashim na ce kai shiru, ka ƙyale duk wanda yake ganin zai ja da ikon Allah. Nihal ta dogara da Allah, in har duk duniya za su taru da niyyar su cutar da ni, ba abin da zai same ni, ba su isa su min abin da Allah bai rubuta zai same ni ba. Sai aka yi shiru ana gaskata maganar ta, tabbas kowa ya san tsanar da aka yi mata ta kai kololuwa. Aka ci gaba da yin kuskus, wani na yabanta, wasu na ci gaba da zaginta. Wannan ne karo na biyu da aka taɓa ganin ɓacin ran Nihal a location, da lokacin da Amina ta mare ta, sai kuma yau. Kuma yau ɗin ma Hashim ne ya tunzura ta. Hashim da Naja'atu ne suka shiga ba ta haƙuri, huci kawai take yi kamar wata kumurcin maciji. Ta tashi a fusace, ta bar wajen ta tafi can nesa ta zauna ita kaɗai, tana sake faɗin mahaifinta ne ya jawo mata duk waɗannan matsalolin. Haka ta juya gefen Abbas ta bayan katangar zana, shi kaɗai a zaune cikin yashi, ya dafa kai yana jujjuyawa da alama yana cikin masifa. Gabanta ne ya faɗi sosai, ta tashi da sauri ta same shi. Sallama da ta masa ne ya sa ya tsorata, ya zabura, ya ɗago jajayen idanuwansa ya dube ta. Duk iya ƙoƙarin da ya wajen ɓoye mata damuwarsa, abu ya gagara, ya kasa ɓoyewa. Darakta, ka faɗa min damuwarka, wataƙila in zama silar gushewarta. Nihal ce ta faɗa haka, ya dube ta har takaici ya so ya saukar masa domin maganar ta kamar saɓo ce. Bata san girman damuwar ba ne ba da take tunanin za ta iya zama silar warware ta. Abbas ya kasa faɗa domin ko ya faɗa mata wannan baƙauyar babu abin da za ta ƙara masa sai takaici. Ta dame shi da magiya kuma yana jin nauyin ta ba zai iya korar ta ba, shi yasa ya ce, Nihal, na kashe kuɗi mai yawa akan fim ɗin nan, sai da na biya jarumai rabin kuɗaɗen aikin su, sannan suka yadda suka taho. Ina iyakacin ƙoƙari na ganin kada a samu matsala. Tun jiya nake rabon faɗa tsakanin Bash da Bilal, amma yau ma sun sake barkewa da faɗa. Bash ya yi post akan Bilal da su Halima cewa sun ji kunya sun kasa fitowa su ƙaryata kansu akan hotunanki da aka saka cewa kun shiga restaurant kun ci abinci kuma baki da kuɗin biya. Aka yi ta zakin su Bilal a social media. Shi ne Bilal ya gani ya samu Bash suka yi ta faɗa a hotel ɗazuma kafin su fito. Yanzu ina ruwana a maganar nan da zai shafe ni. Bilal ya ɗauki Halima Jabir sun juya Kano, ya ce a faɗa min in dai har da Bash da Nihal za su shiga fim ɗin to ba za su yi ba. Dan Allah in shi ba zai ba ya kamata ya ɗauki Halima Jabir, ita ce fa jaruma gaba ɗaya a fim ɗin. Ga role ɗinsa zan iya saka Bash, in ya so role ɗin Bash ga Musbahu sai ya hau. Yanzu yaya zan yi? Ina ta kiransa a waya yana katsewa, ya ki amsa min. Da aka jima kuma Bash ya kira ni ya ce Bilal da Halima sun yi hatsari sun ji ciwo sosai. An kira shi a waya an ce ya je ya same su a asibitin Maradi. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nihal ta faɗa yayin da ta dafa ƙirji. Abbas ya ci gaba da magana, hawaye na fara zubowa daga idanuwansa a wannan karan. Yanzu maganar a roƙi Bilal ma bata taso ba, dan har na faɗa waɗanda suka isa da shi su roƙe shi akan ya dawo, sun amince za su kira shi su yi masa magana. Kafin su kai ga kiran sun ji mummunan labari, Bash har ya kamo hanyar Kano. To da aka ɗauki wayar ma Bilal aka kira shi aka ce ƴan uwansa sun samu haɗari, to a nan ya ɗauki wayar. Na ce Bash ranta ya biya komai, ba zan iya tafiya in bar ku a dokar dajin nan ba. Ga masu raƙumi da na ɗauko haya, babu ruwansu, daga yamma ta yi za su yi tafiyar su kuma sun ci kuɗin su. Nihal ce ta yi ajiyar zuciya ta samu waje ta zauna tana magana cikin sanyin murya. Allah ya bawa Bilal da Halima sauƙi, Allah ya sa komai ya zo musu da sauƙi. Darakta Abbas, kana cikin damuwa kuma insha Allah babu asara a tare da kai saboda kyakkyawan niyyarka. Ka yarda da Allah, ka yarda da ni. In har ka yarda zan iya ni kuwa zan yi maka abin da Halima da Bilal ba su za su iya maka shi ba. Ka bani wuƙa da nama, kai wa jama'ar ka nasiha akan su bi duk abin da na ce su yi. Idan an yi haka komai zai tafi daidai, zaka sha mamaki. Haka Abbas ya tsaya yana kallon ta cike da rashin fahimta da kokanto. Mene hal ta iya bare ta koyar da wani? Ina ma za ta haɗa? Yaushe za ta iya maye gurbin Halima? Ita da bata iya karatu ba, ta ina za ta san abin da ya kamata a ce? Gashi kuma ni da zan koya mata a yau ba ni da ƙarfin da zan iya kwakwazo. Gashi gaba ɗaya shirin fim ɗin ya fita daga raina. Abbas ne duk yake wannan tunani a cikin zuciyarsa. Nihal ce ta katse shi da ci gaba da cewa, kaga dole kokonto zai addabi zuciyarka saboda kana ganin Nihal 'yar ƙauye ce ba za ta iya ba ko?
Ba ta yi karatu ba, balle ma ta gane abin da aka rubuta. Ina so ka sakar min komai, ni ce darakta, ni ce mai jan ragama. An karance min tsaf role ɗin Halima. In baka manta ba, ka ba takardun kafin a canza ni a bawa Halima. Amma ni in baka yarda ba shikenan, mu koma Kano. In sun ji sauƙi sai mu dawo mu yi. Haka Abu zai zabura ya jingina jikinsa a katangar zanen ya ce, haba, yaushe za mu jira su wai har sai sun warke? Wani filin ma har su aka bani na sati guda. Ginin kuwa na kashe miliyoyin kuɗi, kuma ba ruwansu, idan wa'adin ya cika za su ruce. Don ba ruwar ƙasar nan da na goro, doka kawai suke bi. Nihal, ba da wata mafita, na baki wuƙa da nama. Nihal ta ji daɗin amsar nan matuƙa, sai ta miƙe tsaye ta karkaɗa baƙar a bayarta da ta yi fitu-fitu da yashi, ta ce, to ba damuwa, mu je a fara shooting ɗin, amma kada ka damu, duk wani abu da ka ga na canza a fim ɗin, don har labarin akwai yiwuwar a farke shi sannan a ɗinke. Wannan karan duban ta ya cikin rashin fahimta, sai kawai aka gani Hal Nuren da Abbas sun bullo ba tare da an ga san da suka tafi ba. A'a, wai waccan Nihal ce nake gani tafi da kafa fitu-fitu? A'a, har da darakta. A'a, labari take ba su kamar sa'anta. Mami ce mai wannan su kiburutsin. Amina ta ce, zuwa ta roƙe su a sa ta a fim. Ai ta ji abin da darakta Tukur ya faɗa, domin ya gama haɗa mata komai a kai. Kin san fa makira ce, simsim da ita, in ta danno miki wani abu sai ki riƙe baki, mutuniyar banza kawai. Tukur ne ya juya ya kalli su Nihal, sai yayi kwafa kana ya ce, kunga, ku bar ta duk ta gama kamun kafar da za ta yi. Yau ma Abbas bai isa ba sai yadda ne da shi. Dan kayan da na kawo masa dole sai da su shirin zai tafi daidai. Kuma na faɗa masa zai yarda, in ba haka ba ba zan bashi ba, zan juya da su, in ya ja ka dole min abin da nake so. Sai su duka suka kwashe da dariya. Suna ƙarasowa, Abu sai ɗaga hannu ya ce, da Allah kuma matso ku bani aron kunnuwanku, na zo ne da wani babban sako. Masu kyamara ne suka haɗa kyamarorinsu, masu kula da kayan sakawa suka fara warwarewa, masu yin kwalliya suna tawarewa, da haka kowa ya ajiye taho. Abbas ya sanar musu da bakin labarin cewa Bilal da Halima sun yi hatsari, don haka akwai gagarumin matsala. Sai aka ɗauki salati, wasu na dafa ƙirji, wasu sun ɗora hannaye a ka. To me abin yin yanzu? Tukur ne ya tambaya. Nan dai kowa ya dinga kawo shawarwarin da yake ganin sun dace, a koma kawai, a bari wani lokaci a yi, wasu kuma suka ce a yi fim ɗin kawai, wasu su maye gurbin wasu. Hayaniya dai ta ɓarke har ba a jin maganar wani. Sunaye barkatai ake ta kira cewa sun dace su maye gurbin Bilal da Halima, amma babu wanda ya ambaci sunan Nihal ma a ciki. Tukur ya dage Amina ‘yar kwalisa ce ta cancanta, da yawa kuma suka ce Aisha Buzuwa ce ta dace, duk da bata ƙaraso wajen ba, amma an ce ba ta cikin motar da aka yi hatsarin. Duduwa kuma ta baje murya, ta yi gyatsi ne, ta yi fari da ido, ta ce, a'a, mu kuwa kashi muka yi muku a jiki da kuka ki ambato sunayenmu, ko mu ba mata ba ne, maza ne. Sai aka kwashe da dariya gaba ɗaya wajen, hankalin Abbas a tashe yake, ya saka tsawa ya ce, kunga, wannan fa ba abin wasa ba ne ba, masu raƙuman nan hayar su na ɗauko, hatta gidan da aka yi kun san dai lokaci na yi, wa'adin sati ɗaya suka bani don rushewa za su yi, kuma sun ci kuɗin su. Na yanke shawarar Nihal da Bash za su maye gurbin Bilal da Halima. Shi ma da ya faɗa sai da gaban sai ya faɗi, balle ita Nihal ɗin dama tuntuni na samu lungu ta zauna. Eh, darakta, ba wace sosai ba, kamar Nihal na ji ka ambata. Shi ma abin da Tukur ya faɗa kenan, ya faɗa cikin rashin confidence. Eh, a gwada ta a gani, za ta iya. A lalle akwai matsala. Hayaniya ce ta kaure.
Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu, za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu.